الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, irin wannan dare muna karanta wannan littafi a risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya rallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Yau Allah ya kawo mu 28 ga watan Rajab shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai ga 2 ga watan Maris shekara 2022 shekara ta miladiya. To muna na har yanzu dai babu sifatul amal fil salawat mafruḍa wa ma yataslu biha min an-nawafil was sunan. Wannan babi yana wasafa mana, yana bayyana mana sifofin yadda ake aiki aikace sallah, wato aikace kamar yadda aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Shine ya ce thumma yusalli ash-shafa wal witr, wato bayan mutum ya kare sallar isha'i ya sallame, to thumma wato bitarahi, sannan kuma ya sallaci shaf'i da wutiri jaharan. A wurin karatunsu ana so ya bayyana karatu. Wa kadhalika yustahabu fi nawafil al-layli al-ijhar. Haka nan da duk nafila da aka ce za a yi ta cikin dare, sallolin dare, nafilolin dare, ana son a bayyana karatu jaharan. Wa fi nawafilin nahar al-israr, amma nafilolin da ake yi na rana ana so a asirta karatu. Wato da rana in mutum na yin nafila ya yi asirce, da daddare kuma ya yi a bayyane. To amma me wa in jahara fin nahari fi tanaffulihi fa dhalika wasi'un. To inda ranar kuma ya bayyana karatu maimakon ya asirce wanda aka fi so sai ya bayyana, to wannan akwai yalwa a ciki, wato wai da wani laifi. Wa aqallu shaf'i rak'atan, mafi ƙarancin sallolin shafa'i wadda aka ce mutum ya yi su bayan sallar isha'i tare da wutiri, shafa'in mafi karanci raka'ata ne. Mafi karanci mutum ya yi raka'a biyu, mutum ya raka'a biyu bayan sallar isha'i a shafa'i. Wa yustahabbu, a wayannan raka'o'in mustahabbi ne an ya qara fil ula bil umm al qur'an, ya karanta Fatiha a ta farko a bayyane, wa sabbih isma rabbikal a'la da suratul sabbih a raka'a ta farko. Wa fi thaniya, raka'a ta biyu kuma bi umm al qur'an, ya karanta Fatiha wa qul ya ayyuhal kafirun, suratul kafirun a raka'a ta biyu. Wa yatashahhadu, kuma ana so ya zauna yayi at-tahiyya, wa yusallimu, kuma ya sallame daga shafa'in bayan ya raka'a biyu ya sallame. Thumma yusalli alwitra, sannan ya salla witri. Ita kuma witri ɗin nan raka'atan, raka'a ɗaya ce. Ya qara fiha bi ummul qur'an, ana so ya karanta Fatiha wa qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn, ya karanta Fatiha da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, su ne al mu'awwidhatayn, wato wayannan addu'o biyu da ake neman tsarin Allah da su, ya karanta su. Wa in zada min al ashfa' ja'ala akhir dhalika al witr. To ba an ce in zai shafa'i yayi mafi karanci raka'a biyu ba, to in yafi ƙarshe, in yafi biyu fa, masalan yayi huɗu ko yayi shida ko yayi bibiyu bibiyun nan, ya sa ƙarshen shafa'in shi ya sa shi witiri, ya zama ya kulle sallar shi ta dare da witiri. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 12 raka'a. Abin da ya tabbata cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam yakan yi sallan dare, nafilolin dare, raka'a 12, thumma yutiru bi wahida, sannan ya wutiri da raka'a ɗaya. Waƙila asharu raka'at, wani kuma riwaya ce a'a ba 12 yake ba, 10 yake, thumma yutiru bi wahida, sannan ya wutiri da ɗaya. Shafa'i da wutir, ya shafa'i 10 ko ya yi 12, ko mafi karanci mutum ya biyu, mafi karanci mutum ya shafa'i raka'a biyu bayan sallan isha'i. Wa afdalul layli akhiruhu fil qiyami.
Wane ne lokacin da ya fi falala cikin sallar dare? Shi ne ce akhiruhu, ƙarshen dare. In ƙarshen ya zo shi ne fi falala, an fi samun lada. Faman akhara taraffuluhi wa wutrihi ila akhirihi fa dhalika afdal. Wanda ya jinkirta yin shafa'i da wutiri, wato nafila shi kenan, zuwa ƙarshen dare, fa dhalika afdalu, wanda ya fi falala. Illa man al-ghalib alaihi alla yantabiha, sai da wanda yake mafi rinjayen halin shi shine in ya kwanta baya tashi sai asuba, wato bacci yana da nauyin bacci kuma bacci na galaba shi. Wanda yake yana da nauyin bacci na galaba shi, to shi wannan wanda fi mishi falala yayi sallan shafa'i da wutiri farkon dare. Amma in mutum ne mai iya tashi, to ya bari sai ƙarshen dare ya yi shi. Falyuqaddim witrahu, to ya kaddama yayi witrin shi daga farko. Ma'a ma yuridi minan nawafil awwal al-layli, da abin da yake so yana nafila farkon dare, in raka'a biyu ne, in raka'a huɗu ne, in raka'a shida ne, in raka'a takwas ne, in raka'a 10 ne, in raka'a 12, har ma fiye da haka in yana da ƙarfi yayi, sannan yayi witrin shi. ثم إن شاء إذا استيقظ في آخره تنفل ما شاء منها مثنى مثنى ولا يعيد الوتر. To wani ne yana tsoron ba zai tashi ƙarshen dare ba ya salloli, sai yi shi farkon dare, ya shafa'i da wutirin shi farkon dare, kuma sai Allah ya kaddara ƙarshen dare tashi, ba zai ce a na riga na witiri ba shi kenan. A'a, in yana da nishaɗi ya yi nafilolin dare a wannan lokaci, domin wannan lokaci yin sallah a wannan lokaci ya fi falala. Ya yi sallan shi amma masna masna, ya raka'a biyu ya sallame, ya raka'a biyu ya sallame, ya raka'a biyu ya sallame, amma ba zai sake witiri ba, domin ya riga ya witiri a farkon dare. Ba a yin witiri biyu a cikin yini ɗaya. Sallar dare tana da mahimmanci sosai. Sallar dare tana da mahimmanci sosai, domin a inda ya zo hadith, in sulusi ko shatr idza mada shatr al-layl aw thuluthahu, in rabin dare ya gushe ko sulusin, wato in ka kasa shi dare kashi uku, kashi biyu ya wuce, yanzilullahu ila sama'i dunya, Allah na saukowa zuwa sama ta kusa, a duniya ta kusa, sama ta kusa. Yana cewa hal min sa'ilin fayu'ta, akwai mai tambaya a bashi, hal min da'in fayustajabu lahu, akwai mai addu'a a ansa mishi, hal min mustaghfirin fayughfaru lahu, akwai mai neman gafara a gafarta mishi, hatta yan fajr alfajr, har sai asubh, har sai asuba alfijir ya fito. Ku kalli fa nan, rabbul alamin shi ke saukowa, rabbul alamin shi ke tambaya, hal min sa'il fayu'ta. Mutane na can na munshari suna bacci. Ubangiji rabbul alamin yana tambaya, hal min sa'ilin fayu'ta, hal min da'in fayustajabu lahu, hal min mustaghfirin fa yughfaru lahu. Babu wani mawqif da aka samu ya tabbata da ke da falalar ibada da sallah kaman kafin fito alfijiri a sulusul akhir na dare, babu shi. Kaga fakirin da Allah bai hore mishi zuwa Arafa ba, Arafa mutane ne ke zuwa labbaik Allahumma labbaik, ko Ubangiji gani na zo ko, to da daddare Ubangiji ne ke zuwa. Kaga an daidaita tsakanin mutane. In kai mai kuɗi kana gadara za ka hau jirgi ka je Arafa, to faƙiri kana da thuluthul akhir min al-layl ka tashi, Allah na tambaya, kana da tambaya a baka, kana da addu'a an sa maka, kana da neman gafara a gafarta maka. Akwai gata kamar wannan?
Kuma a cikin ɗakin mutum.
Cikin ɗaki shi kai kaɗai tsakaninka da Ubangijinka. Shi ne lokacin sallah, lokacin tahajjud, lokacin ƙira'a wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan sallah kuma ita ke gyara al'umma, ba riya. Saka ga inda al'umma suna yin wannan sallah za a fito kowa lafiya, ba za ka samu yaudari ba, macuci Maƙaryaci, duk ba za ka samu wayannan ba, domin ita ba riya a cikinta. Allah ya ba mu muwafaka. To wa man galabatu ainahu an hizbihi, wanda yake ya saba akwai hizbin da yake karantawa, ya ɗauko Qur'ani tun suratul Baqara yana saukewa a sallah, ba tilawa ba, a sallah, dan yafi karanta Qur'ani a sallah yafi falala akan karanta shi da tilawa. Wanda kuma Allah bai jama'a mishi Qur'ani ba, in tunda nafila ne, kamar mali ya ce wa yajuz, zai iya ɗaukar mushaf, mutum ya riƙe mushafin shi ya ɗauko daga Bakara yana karantawa, in ya ruka ya aje shi, amma ya ƙare Qur'ani yana da hizbin da ke karantawa kullu lai. To wanda galabatu ainahu, idon shi ya mai nauyi, ya rinjaye shi, an hizbihi, bai karanta wannan abin da yanke wa kanshi ba da zai karanta na dare, falahu an yusalliyahu ma bainahu wa baina tulu'il fajr wa awwal al-isfar. Sai ya tashi, gashi alfijir ya fito, to ya sauri yayi wannan hizbin shi, domin hizbin shi yawanci bai fi minti 15 ba, hizbi bai fi minti 15 ba, karatu muta'anniya kuma yayi shi.
Wanda kuma hadda ne yake maimaita surori.
Shi ma duk babu, inda sallah ne ba komai. To zai iya yin shi, yusallihi ma bainahu wa baina tulu'il fajr, tsakanin shi da fitowar alfijiri, wa awwal al-isfar, da kuma wayewan gari. Kun ga nan zai dan jinkirta sallan asuba har zuwa kusan wayewan gari, amma an fi son ta fil ghalas, lokacin duk ana cikin duhun dare. To amma in hizbin shi na dare zai sa har gari ya fara haske, ba rana ta fito ba fa, to ba komai, ya karanta wannan hizbi din ya yi shi. Thumma yutir wa yusalli as-subha, sannan ya sallan witri, sannan ya sallan asuba, wato zai sallan asuba daidai gari ya yi haske, amma ba hasken nan sosai ba. Eh, to wanda ya tashi ya yi latti, ai zai suna cin jama'a sun ƙara sallar su ai. Yana da falahu, aka ce me? Falahu an yusalliyahu, falahu, domin wanda ya saba faran da bai tashi ba zai tashi ranar nan dukkan ran shi ya ɓaci. Eh? Bai ji, zai ji kamar ya bar wani abu. To falahu zai iya, amma ba dole ba ne. Thumma yutiru fa yusalli subha wala yaqdi al-witra man dhakarahu ba'da an salla as-subha. To wanda ya riga ya sallan asuba, ya riga ya sallan asuba sai ya tuna cewa bai sallan witri ba, la yaqdi al-witr, to ba zai ce zai rama witri ba bayan sallar asuba. In an sallame sallar asuba ba wata sallah sai rana ta fito. In rana ta fito kuma nafila ce, ba wai zai rama, ba zai rama witri ba ne. To a nan akwai masajinil Imam cewa wanda ya tuna witiri ba wai ba da an sallar subhi ba, wa huwa athna as-salati subhi, mutum yana sallan asuba. In kun duba sharhi ma na ina ji aka maganar shi ko da ya ce wala yaqdi al-witra man zakarahu ba'da an salla as-subha nahwihi fi al-Muwatta an jama'ati min as-sahaba, fa inna siyal witra wa tadhakkarahu fi salati as-subhi yustahibbu lahu al-qat' 'ala al-mashhur. Abin da yake mustahabi in mutum in kana fadhan thumma yusalli al-witr, in mutum ya fara sallan asuba sai tuna bai witri ba, to yanke sallan asuban in shi kadai ne au imaman, ma za a zo au imaman, yanke sallan asuba ya saurayi raka ɗaya ce witri, sannan ya dan sunnatun mu'akkada, sunnatun ba wajibi ba ce wannan, wa yustahabu lahu, ana so ya yanke wannan ya wannan witri kar ta wuce shi. In kun lura sallar rana magariba sa ta cikin sallolin rana, mutum na ƙara sallar rana da sallar magariba ko ita mai ce witiri. Ka rufe sallar rana da witiri, to ana so ka rufe sallar dare da witiri. Har in mutum bai samu ya witirin nan ba, ya tuna yana cikin sallar asuba, ya yanke sallar asuba ya in kana fadhan, thumma yasta'nifu salatu subh, sannan ya zo ya sallar asuba, ai ba'da an yu'ida al-fajr ba'da al-witr. Kuma in ya ƙara witrin nan ana so ya sake raka'a ta yi al-fajr. Ba an ce yanke ba, To ya raka'atai alfijir, ko da yayi ta sake to, domin ana son ta daga ita sai sallar asuba.
Haka matsala idan liman ɗin ya manta bai yi ba kuma ya riga ya fara yin sallah.
In liman shi akwai, to bari mu karanta. Wa in kana mamun ko ya zai zo ya kawo, ina ne muke? Kuna da sharhin ne? O, ba ku da shi?
Ina ganin shi.
Waye sauran ba su da shi? المشهور إذا كان فظا ثم يصلي وترا ثم يستأنف الصلاة الصبح، أي بعد أن يعيد الفجر بعد الوتر، وأولى إذا تذكر الوتر بعد صلاة الفجر وقبل الشروع في الصبح. إن متن يقاري ركعتي الفجر sannan tuna bai wutiri ba, to ya saurayi wutiri wa qabla shuru'i, kafin ya fara asuba, wa yusalli al-witr, sai wannan sallan witirin, thumma yu'id al-fajr, sannan kuma sake raka'atay al-fajr, domin ana son bayan raka'atay al-fajr sannan ayi sallan me? Sallan asuba. Wa kadha idza salla al-fajr thumma dhakara as-salata salatan fard taqaddama ala subh. Haka nan in yi sallan raka'atay al-fajr sai tuna wata sallah ta farilla wadda ke ta gabaci sallan asuba, lakinnaha yasira, amma ba ta da yawa, wato ba ta kai biya ba.
Likauniha yasiratan.
Likauniha yasira, dan kasancewar ta ba ta da yawa, fa innahu ba'da salatil fa'ita, ya sake wannan sallar da ta kubce, wa yu'id al-fajr, ya sake raka'atul fajr guda biyu. Wa in kana ma'muman ko wastahiba lahu tamadi. To in mutum ma'mum ne ya zo masallaci ya kabbara bayan liman, yana cikin sallan nan sai ya tuna shi bai yi sallar witiri ba, in faddan ne ya yanke, in liman ne shi ma ya yanke, matukan bai kulla raka'a ba. To in ma'mumi ne, to shi na kita kurkuku, kurkukun liman, ya shiga kurkuku. Wanda ya tuna sallan farilla bayan liman ya shiga kurkuku. Wanda ya tuna witiri bayan liman ya shiga kurkuku. Wanda ana sallah yana bayan liman ya kirkace da dariya ya shiga kurkuku. Wanda yake bayan liman ya yi huri da gangan ko mantuwa ya hura nafh, ya shiga kurkuku. Ma'anar kurkuku ya tamada, zai ci gaba da sallah da su sai liman ya sallah ya tashi ya sake sallar. Wata ta ɓaci wujuban, wata nadaban, nadabi an fi so ya sake sallah. Nafh, mutum ya hura matsala, ya ga wani abu a jikin shi hura ko wani abu, in ya huri da gangan ko in babu mai cutarwa ba ne ba, in abu mai cutarwa kai ba son aiki a sallah, an aiki yayi yawa na ɓata sallah, amma dai dan haka kawai ka kakkaɓe wani abu ba zai ɓata sallah ba.
Kaga akwai abin nan abin nan yana nan ƙwaro wanda in ya taɓa jikin mutum sai ya
Eh. A sai mutum ya kakkaɓe shi. Eh, wannan shi yana kakkaɓe shi. Duk wani abu da zai cutar da mutum, kyankyaso da ƙuda da sauro da zai hana ka sallah, ba laifi mutum ya aiki a cikin sallah.
Walau aikana.
A nan maganan wuturi, shin shi ana iya yin shafi shafi a bar wuturi sai wani lokaci, ko ana so a nuna muhimmancin wuturi da aka ambaci?
O, mutum ya yi cikin dare ya yi shafa'in shi, ya ce cikin ƙarshen dare zai witiri, zai iya. Zai iya. Har dai ma zai ƙara kuma da wasu shafa'in da witirin.
Sannan maganan bayan sallah.
Amma a tarawih abin da aka fi so in sallan tarawihi ne, ana so in mutum sun yi sallah da liman su tsaya a witiri da su. Ka tsaya a witiri da su kai. In an sallame ka tafi gida, in ka tashi ba an ce kai masana masana ba, ka huta ko? Domin yana da amfani. Amma wasu da an zo witirin nan sai ka ga ya jaye baya. Me yake so nuna mutane? Eh? Ta ai wannan ba daɗi, ba kyau. Riya ta shigo. Babu wani laifi ka tsaya a witiri da kai ka sallame. In ka tashi da dare ka yi sallan ka masna masna wala yu'idul witr. Kun fahimta? Ka huta da nuna kai mai sallan dare ne.
Sai maganan Kan wannan hadisi shi da fiqh, an ce mutum ya yi wuturinsa a gida. Kuma an ce babu sauran wata nafila da aka ce akwai nafila guda biyu da ake na gaisuwar masallaci.
Tahiyatul masjid za mu zo kan shi yanzu nan. Kai hankuri.
Malam, game da tarawih, wasu imaman in an zo aka yi tarawih, in za a shiga wuturi sai ga su sai su kawo wasu su shiga.
A to wannan kuma ana raba ahza, ana raba karatun ne. Wani ya karanta zuwa kaza, wani ya karanta zuwa kaza. Ba sun aikin da suke ba muraja'a fa. Ya karanta wannan ya muraja'a wannan, wannan ya muraja'a wannan, wannan ya kuma hada da shafai da wuce. Wannan babu komai. Ta'addudul imam babu komai. Don a sauƙaƙe ma kowa.
Malam ya yi maganar aiki a sallah, ba a son aiki kuma buɗe abu ko wani abu. To amma kuma malam ya yi maganar mutum zai ɗaukar Qur'ani ya karanta ya ajiye.
A nafila. Ba kuma ni ba ne, Malik ne ce ya juzu.
To malam, ya yake da waya? Qur'ani da ke cikin waya.
Eh, shi ma zai iya ɗauka. Shi sa inda a samu irin wayannan za a iya yin, inda za a iya yin abun nan program zai kyauta ƙwarai da gaske. Program a yi ma mutane yanda yana jin karatun mutum ko? In mutum ya shiru ya kabbara sai ya tsaya koko? In ya taso ya fara karatu kuma ci gaba. Inda za a iya haka. Da arna ne suke da wannan al'amarin tuni da sun yi. Domin zai kwaɗaitar ma mutane bila adad sun ka kiyamun lail. Kuma zai kaga sai cikin wata ɗaya ya sauke Qur'ani a cikin sallah. To in al'umma tana yin wannan, wani irin fa'ida ne ba za a samu ba? Wanda ya kwamfuta ya tunani haka. Allah ya taimake mu.
Malam, abin da wancan yake magana, sai an gama yin sallah, sai an zo shafa'i da wuturi, shi imam, liman sai ya jawo wani mamu, shi wanda shafa'i da wuturi bai fita. Shi zai ja shi zai jawo, zai ja. Amma an zo shafa'i da wuturi shi.
Me yake so ya nuna? Ba sai kanna mutane kana tashi ba, kai shafa'i da wutirin mutane ka sallame shi kenan. In ka tashi masana gashi nan mun karanta a cikin ko a sake karanta wurin ne. Tashi ya kawai shi shikenan, bakin ka ka huta da surutun mutane, kuma ka huta kai kanka. Wannan cikin Talbisul Iblis, Ibn Zauji yake cewa mutum ma yana ana zaune cikin jama'a haka wata rana sai ya ce kai yau kaman wane ne kiran asuba ko? Ya ce wannan Talbisul Iblis ne, shaidan ne yake mishi wasa, domin yana so ya nuna mutane cewa da aka yi kiran farko ko aka yi kiran biyu yana me, yana falke. Mutane za ku koya ma ka nuna musu kana sallah. Wannan sallar nuna ba ta da kyau, ka yi ta tsakaninka da Allah. Shi yasa sallar mace a gida, shi yasa muke bakin cikin yanda mata in azumi ya zo ratatatata wai su kowa za ta je tarawih me, tarawih me, wanda in taxi zaki shiga matsala, in tafiya zaki matsala, an taso matsala. Aisha radiyallahu anha take gaya wa mata a yana nan cikin mota cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam da ya ga yadda mata suka kasance suke zuwa masallaci, da ya hana mata zuwa masallaci gaba ɗaya, kamar yadda aka hana matan Bani Isra'il. Domin sharaɗin zuwa mace masallaci kar ta yi karo a hanya da namiji. Shi yasa lokacin manzo Allah alaihi salatu wassalam in ya salla ya sallame sai jinkira, yana jinkiri, jinkirin da yake yi domin mata su fita, sai sun fita sannan ya tashi, maza su tashi don kai karo. To daga baya sai aka zuma kan hanya ana karo maza da mata. Aisha ta ce kai da kun da mazo ya ganku da ya hana mata zuwa masallaci gaba ɗaya. Ma'ana mace ba Allah take bautawa ba, to Allah ya fi so lokacin da take sallar ta na nafila a cikin gidanta, an fi so. To mai matsawa za a shiga irin wannan haniya.
Amma har in wata ta je tana so, kada a hana ta, domin akwai sa'ama wani lokaci. In dai mace ta ce za ta je, kada a hana ta, amma dai a musu shawara cewa yin sallah inda Allah za a bauta wa gida ya fi falala.
Nan wurin malam, su limaman namu ba kamar na Ahlus sunna, don gaskiya Ahlus sunna da ke yin wannan. Su suke kwaɗaita wa matan dole su. Don ina tunawa azumin da ya wuce, goman ƙarshe limamu yake cewa mata su fito su taho ma da abinci. Su taho da abinci a ciyar, su mata su fito, maza da mata kowa fito a zo a tashi.
Lala. A tahajjud za mu zo mu karanta a nan, za mu zo mu karanta a nan insha Allah. Allah kai mu. Namiji, namiji, namiji ma, namiji ba mace ba, namiji wanda zai iya sallolin shi na filoli a gida ya fi mishi falala akan ya zo masallaci a yi da shi. Ba mace ba, namiji da zai iya sallolin shi a gida ya fi mishi falala a kan ya zo masallaci, sai dai in irin mutumin da in bai zo masallaci ba mutane za su guji masallaci, to shi wannan an fi so ya zo masallaci don ya kwaɗaita da mutane su zo. Amma zuwanka da rashin zuwanka bai haɗa mutane su zo kakka su zo, to in za ka iya falala. Sannan wannan salatu tarawih Umar ya haɗa sahabbai, amma masu raunin sahabbai. To amma mai raunin sahabi a wurinmu yanzu mu ƙarfi gare shi. Amma khulafa'ur rashidin ba wanda ya salatu tarawihi, manyan sahabban kowa gida yake yi.
Akar makalla ba tarawihin ba, qiyamul layl tahajjud wanda ake ƙarfe 2 na dare. Ni nan ce cewa matan su fito. Su wannan malaman. Ba ma tarawihin ba wanda ake farkon daren nan wanda suka saba da.
To ba suna suke bi ba gaskiya. Yan ba ku kiransu Ahlus sunna, ku ce ahlur riwayat. Ahlur riwayat. Ba ma ahlul hadith ba, ahlul riwayat.
Allah ya mala.
Mutum ya karanta riwaya kawai ya zo ya dinga dora mutane akai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, da ga wani abu ya fito kuma yanzu sabo, ya kamata ma a mana wa'azi a kan shi. Yanzu sallar gawa a unguwanninmu mata ma fitowa suke da gida, maza a gaba, mata a baya, haka ake kuma yanzu wani sabon abu ya fito. Sallar gawa.
Ita sallagawa da rakawa an ce in min ahlil mayyit ne an yi rangwame, ahlil mayyit dangin mamaci ban na musu rangwame, amma banda haka mata ba sa salatar janaza. Allah ya kiyaye.
Allah shi gata wala. Wato akwai wani abu da yake ɗan damuna.
Shi yasa kun ga kuna ganin kamar ilimi ya karu, ba ilimi ya karu ba, jahilci ya karu. Na ɗaya, sannan tsoron Allah ya rage. Malamanmu na da ilimin da suke da shi, wani ai wanda ya ƙara risala babban malami ne, kun san da haka a ƙasar nan babban malami ne, to amma yana ƙoƙarin kwatanta duk abin da ya karanta. Akwai taƙawa. To amma yanzu mutum zai karanta maka mujalladi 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 ga sunan sun kai 20, amma zuciya ga ta nan empty, ba wani takwa a cikin shi, sai tsoron izhar, nuna ilimi da nuna shi ya yi karatu. Wannan duk fankon banza ne.
Ƙwarai, Allah shi gata wala, ni akwai wani abu da yake ɗan damuna. Akwai wasu mutane a cikin nan guri. In mutum yana so ya magana, in sun saba zuwa guri sai ka ji suna ƙoƙarin su kwaɓe shi. Za ka ji mutane daga baya fagen nan abin yakan yi min zafi saboda ai amfanin zuwan nan dama ka zama ne.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Kuma kai ake so a tambaya, ba shi ba da yake baya fili.
Ka yi hankuri. Ya hankuri shi kenan, ya hankuri, ya hankuri. Ina muka tsaya? Wa man dakhala al-masjid, wa man dakhala al-masjid ko ala wudu'in fala yajlisu hatta yusalli raka'ataini in kana waqtu yajuzu fihi ruku'. Duk wanda shiga masallaci to fala yajlisu, kada ya zauna hatta yusalli raka'ataini, sai raka'a biyu, shine raka'atai tahiyatul masjid. In kana waqtun yajuzu fihi ruku, amma da sharadin ya kasance wannan lokacin da shiga masallaci lokacin da ya halatta ne a yi ruku'i da sujada. Ruku'i da sujada. In ba lokacin ba ne to babu maganar raka'atai, sai dai zauna haka nan. Domin hadisai biyu ne, sannan mu kuma sunna ita ce, sunna ita ke warware muna. Mu alhamdulillah Allah ya taimake mu da wannan, mun huta da ciwon kai.
Hadisi na cewa wanda shigo masallaci kada ya zauna, kada ya zauna sai ya raka'a biyu ko? An hana shi me zama. To kuma hadisai ne suke cewa lokacin da rana take fitowa da take faɗuwa, tana fitowa ne a daidai ƙahohuwa biyu na shaidan. Saboda haka kada ku yi sujada a wannan lokacin, kada ku yi sujada a wannan lokaci. To tunda an hana sallah a wannan lokacin, to duka salloli aka hana. Domin ba haka ba, an ce kada ku yi sujada a wannan lokaci bayan la'asar, kada ku yi sujada bayan asuba, kada ku yi sujada, kada ku yi sallah ake nufi. To wani kuma ya ce in ka shigo ka yi sallah, to ya za ka haɗa wayannan biyun? Shine ka yi sallah lokacin da ba a hana ba ko? Amma wani sai ce maka a'a, duk lokacin da ka shigo kawai ka yi. To wancan hannun fa? Sai ce an hana mutum ya ƙirƙiro wata sallah ne. To dama akwai wata sallah da ake ƙirƙirowa? An hana ƙirƙiro sallah, amma sallar da aka santa sunna ce ba komai a yi. Wannan takalluf ne. Abinda Umar bin Khattab yana nan cikin Muwatta ma, in yayi tawafi, kun san bayan tawafi ana sallah raka'a biyu ko? Raka'a ta yi a tawaf ko? To Umar in yayi tawafi bayan la'asar baya raka'a biyu ta bayan tawafi, sai ya shiga gidaje cikin Makka. Da ya ji magariba ta faɗi, sai ya yi wannan raka'a ta biyu na me? Na ɗawafi, sannan ya fito a yi sallar magariba da shi. Me ya hana shin wayannan sallah? Domin hani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yaushe mutum zai sallah? Abinda suke bani mamaki, bari da ƙyale su, Allah shirya da. To wa man dakhala al-masjid wa lam yarka, wa man yarka al-fajr ajza'ahu lidhalika rak'atay al-fajr. Wa lam yarka al-fajr ba ajza'ahu lidhalika. Wanda ya shiga masallaci shi kuma da ya taso bai raka'atay al-fajr ba a gida, da ya shigo masallaci sai zo yi ajza'ahu lidhalika raka'at al-fajr, sai zo da ya zo masallaci ya raka'at al-fajr ko daga shigon shi ya raka'at al-fajr. To wayannan raka'at al-fajr ɗin nan sun wadatar mishi akan yin yayi kuma tahiyatul masjid. Saboda haka raka'at al-fajr zai niyya fa, ba tahiyatul masjid ba. In ya raka'at al-fajr ta wadatar da shi me tahiyatul masjid, domin ta zama raka'at al-fajr da kuma tahiyatul masjid. To wa in raka al-fajr fi baitihi, to in ya raka'at al-fajr fa a gidan shi, thumma atal masjida, sai zo masallaci, fa ikhtulifa fihi fa qila yarka'u wa qila la yarka. Mutum ne ya zo masallaci da asuba, ya riga ya raka'at al-fajr, ko da ya zo ba ta da sallan asuba ba, to zai yi tahiyatul masjid ko ba zai tahiyatul masjid ba? Qila yarka'u wa qila la yarka'u. Me yasa? Wani sun ce yayi, wani sun ce kada yayi. Wayanda suka ce kada yayi suka ce ba mu taɓa sanin wata sallah, shine ce wala salata nafilatin ba'da al-fajr illa raka'ata al-fajr ko ila tulu'i shamsi. Ba taɓa sanin wata sallah ba bayan raka'ata al-fajr tsakaninta da asuba, ba a santa da wata sallah ba, ba nafila. Don ka shigo masallaci kai tahiyatul masjid, ka yi me? Ka yi ta nafilar da babu. Sun wasu masu ce kakka yi hifazan ala sunna. Wani kuma zai ce maka a'a ka yi, tunda dai kai waccan raka'a fijir kuma an ce ka yi babu, ba kuma bayan asuba ba ne balle da aka hana sallah ka yi. Kun gane?
Allah ya gafarta mana. Kamar masallacin mu saboda muna kwaɗayi mu samu sahun gaba. Duk lokacin da mutum ya bari sai ya yi tahiyyatul masjid a gida, to ba zai samu sahun gaba.
Za a riga shi.
Ba za a riga shi.
Kai akwai alheri ƙwarai da gaske.
Kaga ko garan rarrabo ko?
Sai ka zo ka yi raka'atul fijr ɗinka kuma ta wadatar da kai tahiyatul masjid. Yayi haka. Dole ita sallama ba dole ba, yaushe za ta samu sauran shi wurin maganan haza, wannan dole, wannan mustahabbi, wannan makaruhi, shine fikihu. Sun za ka yi tambaya ka sa fikihu a cikinta. Shafa'i da wutiri, shafa'i aka ce in dai raka'a biyu kawai za ka yi, ana so ka yi sabbih da suratul kafirun. Witiri kuma ka yi ka kare ta da suratul ikhlas da mu'awwidhatain, mustahabbi. Amma an kai da wani kuma duk yayi. Ok, ta biyun shi bari ya kare.
Na shiga masallaci to ban yi rakata fajr a gida ba, to kuma ina da lokacin da zan iya tahiyatul masjid, zan iya kuma
Kana da lokacin da me?
Ina da isassun lokacin da zan iya yin waɗannan raka'o'in duka guda huɗu ba a tada sallah ba.
To sai ka fara tahiyatul masjid, ka fara ta, sannan ka yi raka'atul fijr, ka jira liman. Amma in ka yi raka'atul fijr ta wadatar da kai wannan da waccan.
Afakallahu. Da malam ya ɗauko bayani sai malam ya ce ba za ta tsaya haka. In mu da muke jin sa kafafen yaɗa labarai, wato ta'adin ko in ce rukun da suke jefa mutane ya wuce tunani.
Alamul Islami ba su ma mu malamanmu na nan ko ɗalibanmu koyowa suke yi, kakka zarge su.
Abu na biyu aka faɗa shi kuma game da irin wannan da sun fara ƙara bayani, wani ba zai zo bai samu raka'a fajr ba, sai an gama sallar su bai sai ya miƙe a cikin mutane da ba su ko a kawai sai ya kama nafila, shi nan ya samu ruwaya. To bayanin ka aka faɗa ba ƙaramin warkar da mutane ke yi yanzu a ƙasar nan sama da yanda ake tsammani.
To Allah ya taimake mu ya ba mu muwafaka mu riƙe wannan sunna ta manzo Allah kamar yadda aka ɗauko ta daga Madina.
To aka faɗa malam ya samu dama a riƙa faɗaɗa wannan bayani domin yana warkar da
Zuka Allah ya taimake mu, to Allah ya ba mu muwafaka.
Wannan da bayan sallar su bai ya yi raka'a.
Yayi abu haramun tunda an hana. Yana neman lada amma yana zunubi.
Akaram kallahu. Karatun da aka yi na rana ita yau wajen asurtawa, aka ce idan mutum zai asurta kada ya ji kunnen sai ko na kusa da shi. Sai ya zama cewa waɗansu suna kafa hujja da wannan aya, muke so malam da Allah ya warware wannan ɗin saboda kamar yadda aka faɗa malam karatu kai yana wato a duniya. Cewa suna kawo hujja wala tajhar bi salati fa
Wala tuhafid biha wabtagi baina zalika sabila.
bayan zalika. Wannan suke kawa shi sa suke yin karatu wai kowa yana ji, don mu irin wannan ranar din ya faru malam a nan. Gaskiya sai ne yawa wani magana ce yanzu malam yanzu yi karatun nan ba, amma yana karatun ya tashi abin nan kowa yana ji.
Kuskure ne. Shi jihar a wurin namiji yana da mafi karanci kuma yana da bai da ƙarshe iyakan yadda hali zai kama. Amma mafi karanci shine ya ji karatun shi kuma na kusa da shi ya ji, shine namiji.
Bayyanawa.
A bayyanawa mafi karanci kenan. A asirce kuma harshen shi ya dinga karatu da harshe, ba karatun zuci ba.
Wannan su ne suke kawo hujja fa kan makallah.
A wannan ba hujja ba ne a wurin su, domin tana iya ɗaukan wato manzo ka ɗauki wani sallar ka a bayyane, ka ɗauki wani sallar ka a asirce, ko koyon suka bayyana ɓangare kuma ka asirta wani ɓangare. Ai sunna za ta bayyana abin da aya take nufi. Misali sallar isha'i rabin ta ba a bayyana ba, rabi ba kuma sallar azhar dukan ta me, sallar asuba fa duka bayyane. Wannan ya fassara cewa wasu sallolin a yi su bayyane, wasu kuma a yi su a asirce, wasu rako'in a yi su bayyane, wasu a yi su a asirce. To sai yanda Jibrin da ya zo ya koya wa manzo sallah ya yi sannan zai yi. Saboda ka sunna ke bayyana wannan, domin nan Qur'ani za ce mujmal ya zo a dunkule, yana buƙatan bayani.
Malam, na shiga cikin nutsi ba yau. Kaza ba zai sa na kan yi irin wannan. Da na yi sallah asuba ya sallama sai ya tashi miƙe kawo na fila.
A'a, babu.
A shi ne daga yau fa da zan ci hujja a kai da
Ta insha Allah ta ya kyau. Ga da eh.
Ni shaidan yana shiga Ba. In kuma na ba sai da ne sai in maganin shi, sai in ruwa da yawa, sai in ba kan.
Ya samu galaba. Ya samu galaba. Kawai in kana waswasi ka ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kawai ka ci gaba.
Madam.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Amin. Ashhadu an la ilaha illallah. Your Excellency. Your Excellency.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة. هيا على الصلاة. هيا على الفلاح. هيا على الفلاح. الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara makarantar mu albarka. Akwai ɗaya daga cikin almajiran wannan makaranta mai albarka, Malam Muhammadu Awal Lawanta, wanda yake tun malam yana da rai, inda za a fara tafsirin Alkur'ani, idan ya baro Bauchi ya tattaro ina shi ina shi yana nan gidan har sai malam ya gama tafsirin Alkur'ani. Shekaran jiya Allah ya karɓi rayuwar shi. Muna fatan Malam Lawan Allah kai mishi rahama. In ka riga ka zo nan gindin itace haka za ka tarar da shi da Malam Nasir mai kaset da ƙarƙashin itace. To Malam Nuhu, a duk wani wanda yake nan gidan ai wai na Hausa ne ya ce wai nan Kaduna ce ba ƙasar Sokoto ba. So don haka in ka zo na za ka tarar da sunan abin nan ɗin dukkanin suke da shi da ƙur'ani an kasa. In suka je masallaci haka ake ɗaukan karatu ake abin nan. So alhamdulillahi, muna fatan ayyukan da ya ma addini Allah ya karɓe su, kurakuran da ya yi Allah ka yafe mishi, Allah ka tara mu a cikin Dara Salamu ga baki ɗaya. Akwai bayan Allah da dama masu bukatoci na addu'a, dukkaninmu muna da bukatu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Malam kuma Allah ya ƙara mishi lafiya. Mahaifinmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ka haskaka kabarin shi da sauran iyayenmu gabaki ɗaya. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To, mi salati ga Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka ambata, Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Malam da ya sunnanta mana wannan sunna ta magabata, Allah ya kai haske kabarinsa.
Dattijansa da ya gabata ya saka shi akan wannan hanya ta alheri, Allah ya amince da su, ya masu rahama. Wannan alherin Allah ka dawamar da shi a wannan gida don girman zatinka. Mu ma da muke tahowa, Allah ka fahimtar da mu. Wanda ka ba mu fahimta, Allah ka taimake mu mu aiki da shi tare da ikhlasi. Kai mai iko ne akan haka. Wannan dan uwa wanda ake addu'an Allah ya ji kansa, mallawanta, Allah ya gafarta masa. Iyayenmu da suka gabata, Allah ya gafarta musu. Sauran musulmi a ko ina suke cikin duniya da suka musulunta, Allah suka koma ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu muwafaka. Waɗanda suka musulunta, Allah ya ba su subati tare da mu don girman zatinsa. Innahu wali zalika wal qadir. Allahumma ajib da'watana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.